Wani rahoto da muke samu yanzu-yanzu daga birnin Yamai da ke jamhuriyar Nijar na cewa 'yan sanda sun samu nasarar kama wasu gungun ɓarayi a babban birnin na Yamai. Ɓarayin dai matasa ne su takwas wanda hukumar 'yan sandan ta ce sun shahara a wajen sata da fashi da makami. Sun yi kuma aika-aikar sama a da wurare guda 10 a babban birnin Yamai kafin su shiga hannu. Akwai ma inda ake cewar sun kashe wani mutum a cewar 'yan sandan. An kuma samu kayayyaki da zunzurutun kuɗi da suka kai naira miliyan 40 a hannun ɓarayin, tare da ababen hawa da dai sauran kayayyakin yaƙi a hannunsu, irin su bindiga ƙirar AK-47 da kuma baburan hawa. Kamar yadda kuke ganin hotunan waɗannan su ne ɓarayin da aka wallafa a shafin jaridar Walƙiya wanda take a shafin sada zumuntar Facebook kamar yadda kuke gani. A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ya shirye mu, ya shirye matasanmu. Ubangiji Allah ya ba mu shugabanni na gari, ya kuma kare mu daga sharrin azzalumai, ya ba mu shugabanni na gari, amin summa amin.